أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda ‘yan uwa suka buƙaci a kawo magani wanda yake magance matsala ta karyewar gashi ko kuma rashin fitowar gashi a ka ɓangaren mace ko namiji. To duk wanda yake fama da wannan matsala, insha Allahu wannan fa'ida za a iya jarabta ta kuma za a samu biyan buƙata bi'iznillahi ta'ala. Abubuwan da za a nema abubuwa ne guda biyu. Da farko za a nemo kaltufa, sannan za a nemo man albasa. Dukkaninsu ana samun su a Islamic chemist. Da farko idan aka samo kaltufa, za a ɗebi murfinsa guda biyar, sannan a samo ruwan ɗumi cikin kofi ɗaya, sai a zuba wannan kaltufa a cikin wannan ruwa. Sannan namiji ko mace, idan namiji ne zai riƙa wanke kansa da wannan ruwan. Za ka riƙa zubawa haka a hankali a hankali kana wawwanke kan da shi. Sannan idan ka wanke sai ka ɗan bari, ba sai ka sa ruwa ba, ya ɗan yi kamar minti 10. Sannan ko ka sa ruwa ko sabulu haka sai ka wanke kan. Idan mace ce za ta tsefe kanta, ita ma za ta riƙa zuba wannan ruwa da ta haɗa shi da kaltufa a kan nata, tana cuccuɗawa ko'ina. Sannan shi ma za ta bari kamar minti 10, sannan ta sa shamfo haka ko sabulu ko wani sinadarin wanke kai, sai ta wanke kanta, sannan ta ɗauraye da ruwa. Idan ya bushe kuma za a kawo man albasa, za a shafa a gashin gaba ɗaya. Idan ma gurin ba gashi, shi ma za a shafa. Za a riƙa yin haka ne sau ɗaya kawai a rana. Sau ɗaya za a riƙa yi kullum a rana. Sannan za a riƙa yin wannan kullum sau ɗaya a rana har tsawon kwana 20. To insha Allahu gashinka, ko da gashin kai ya zama gaba ɗaya ya zube saboda karyewa da yake a hankali, in Allah ya yarda zai riƙa fitowa a hankali bi'iznillahi ta'ala. Mace ko namiji, yaro ko babba, wannan fa'ida za a iya masa amfani da ita. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa, kada a manta a yi like idan ana amfana da bayanan da muke kawowa da kuma shirye-shiryenmu. Ku yi subscribe na wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shirye-shiryenmu. Sannan tambaya ko ƙarin bayani za a iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan masu son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.